Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin tashar Premium Hausa TV, inda a yau muke kawo muku shiri na musamman tare da babban bakonmu a yau, a Comrade Muhammad Gani Dass, wanda sanannen malami ne a nan Bauchi da ke kwalejin kimiyya da fasaha na Abubakar Tatari Ali Polytechnic da ke nan Bauchi. Yau za mu yi dubi ne akan tsari na mulki a Najeriya tsakanin presidential system of government, ma'ana tsari na shugaban kasa, da kuma parliamentary system of government, tsari na prime minister. So a ranka shi daɗe, muna maka barka da shigowa cikin wannan.
Assalamu alaikum masu kallo sauraro. Sunana Comrade Muhammad Gani Dass, ni malamin kimiyyan siyasa ne, masanin kimiyyan siyasa. Na yi digiri ɗina na farko a Maiduguri a political science, na yi na biyu a political science a ABU Zaria, yanzu ina digirin digirgir a nan University of Jos a political economy and development studies.
Lallai kuwa, to idan haka ne kuwa faɗuwa ya zo daidai da zama, domin dama abin da muke tattaunawa akai shine yau akan tsari na siyasa ko kuma na shugabanci, tunda ɓangaren ka ne kuma abin da ka karanta, to gaskiya mun ji daɗi da samun ka, malam. To da farko malam, me za mu iya cewa, me za iya bayani akan presidential system of government da kuma parliamentary system of government? Kowanne za mu so mu ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani akan shi.
To, shi presidential system of government ya fara a Najeriya 1977, lokacin da Shagari ya karɓi mulki a hannun Obasanjo. Sai aka ɗauki wannan tsari na presidential system of government kamar yadda America suke yi. To shi wannan tsari wani tsari ne wanda shike mutane su suke zaɓen shugaban ƙasa a general election. Sannan kuma members na cabinet ɗinsa shi yake appointing ɗinsu daga duk inda ya so a cikin ƙasar nan. A irin wannan tsari zai shekara 4 ne. A tsarin presidential system of government, majalisa na ƙasa suna da dama su tsige shi idan ya yi wani laifi wanda ya shafi saɓa ma dokokin ƙasa. Hakan nan kuma a wannan tsari gwamnoni ana zaɓen su ne a tsarin wato demokradiyya, wanda duk wanda suka kai shekara 18 ya sama za su zaɓi gwamnoni, su zaɓi majalisa na ainihin wato state. Sannan kuma shi parliamentary system wato tsari ne na mulkin Ingila. Bayan Najeriya sun samu independent 1960.
'Yanci kenan.
1960 suka samu 'yancin kai. Sai shekara 3 bayan haka sai aka ce to ya kamata a yi constitution, a yi doka wanda zai yi daidai da tsarin wato Najeriya. Ko da shike akwai waɗansu abubuwa wanda still na gwamnati na lokacin wato sarauniya yana nan yana aiki. To 1963 sai aka samu abin da kiran shi republican system of government, wato shine parliamentary kenan. To shi wannan parliamentary din wani tsari ne irin na Ingila wanda za a zaɓi shugaba, za a zaɓi mutane daga gida su je su wakilci jama'ansu a majalisan tarayya. Daga cikin majalisan tarayya, party inda suke da mafi rinjaye, to sai a fitar da prime minister. Wannan prime minister ɗin shine kaman shine shugaban ƙasa kenan. Sannan party ɗin da suka yi kusa da su Sai su da president, sai su da ainihin president. To, shi wannan tsari, president shi ceremonial ne. Ceremonial shine shi ya zaune ne kawai, baya da wani
Kamar karfi sosai.
Baya da wani karfin da ya kai na ainihin Prime minister.
Na shi prime minister.
So a wannan tsari, ministoci sukan zo daga party ɗaya ne, NPC ne. A lokacin da aka yi wannan tsari, Tafawa Balewa ya zama prime minister, sai ya zamana dukkan ministocin daga NPC ne, ba kaman na presidential of government ba, wanda suke president zai zaɓi minista da ko'ina. To, ministocin duka ainihin prime minister zai zaɓe su, kuma daga wannan party ne. Shi ake kiran shi a Turanci collective responsibility, wato su wa'annan ministocin- Eh, su wannan, a'a, su wannan ministocin ba su da a, suna sauraron umarni daga wajen minista ne kawai, ai daga wajen prime minister ne.
Ma za a yi cewa haɗaka kenan. Minister.
Ba kaman a other system of government wanda shike a su ministoci za a yi musu kiranye ba. A wancan babu kiranye, kuma shi minista ba zai iya ba, ba a bashi dama, doka bai bashi dama ya ainihin wato ya yi tsokaci a gwamnatin ba. Kaga wannan kenan ko? A wannan kuma tsarin, members na wato majalisan koli, ma majalisar tarayya, su ma members ne a majalisar zartarwa. Duk zaman da za a yi a majalisar zartarwa kuma za a yi a majalisar wato dokoki tare. Process na cire shugaban kasa a irin wannan tsarin
Ma'ana matakai da za a bi kenan.
Eh, yawa, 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 yawa.
Matakai.
Yawa ne, yawa, eh, matakan da bi ana kiransa a Turanci vote of no confidence. Wato idan za a cire shugaban kasa, ana kiran shi vote of no confidence, wato ba a da wato
Babu cikakken gamsuwa kenan akan shi wanda
mutane ba su gamsu da tsarinsa ba, sai ya sauka. Ba kaman tsarin da ake ciki yanzu ba, wanda shike matakan cire shugaban ƙasa sai an kusan shekara ma ana bugawa. So shi wannan tsari na parliamentary system of government tsari na irin na Ingila, kuma tsari ne wanda su wa'annan ƙasa suna da yare ɗaya, suna da kabila ɗaya, suna da history ɗaya. To, lokacin muna ƙarƙashin Ingila, sai Ingila ta kawo mana wannan abun. Da ta kawo shi wannan parliamentary system of government ne, to sai ya zamana shi prime minister yana wakiltan sarauniya ne.
Kwarai.
Indirectly yana yana wakiltan Sarauniya ne.
Haka ne. Sarauniya.
Tun da shike Lord Lugard ya tafi, da sauran mulkin Turawa ya tafi, amma dai sun bar prefect ɗinsu, wakilansu.
Wakilinsu.
Shine irin su Tafawa Balewa ɗin kenan. Kuma a lokacin Najeriya duk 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 ba su da yawan da muke da shi a yanzu. Kuma culture, Al'adarmu ya sha bamban da wancan parliamentary system ɗin.
Al'ada kenan.
To, da aka zo aka samu wato yawan population,
Yawan adadin mutane.
Aka samu yawan adadin mutane da kuma wato yanayin demokradiyyan, sai ya saba ma wancan tsari na Ingila, tunda shike a lokacin Amerika ita ce ake ji abin da ya shafi demokradiyya da sauran abubuwa. To, sai zamana duk sauran ƙasashen duniya wanda shike za su karɓi demokradiyya, sai su karɓe shi irin tsarin Amerika,
Amerika.
ba irin tsarin Ingila ba.
Gaba.
Eh, to kaji bambanci kenan tsakanin shi parliamentary system of government tsari ne na Ingila, shi kuma presidential system of government tsari ne na Amerika.
To, ranka shi daɗe, idan na fahimce ka a nan a cikin bayani da kake cewa shi tsari na parliamentary system of government shi tsari ne na kaman kasa da suke da yare ɗaya da al'ada ɗaya. Shin kana ganin a Najeriya, ganin cewa Najeriya tana da yarurruka daban-daban, al'adu daban-daban, shin kana ganin wannan tsarin zai iya yiwuwa a Najeriya kuwa a yanzu haka?
Idan ka lura, a 1953, 1953, an yi wani abu da ke shi conference, London Conference, saboda matsaloli da ake da shi wanda ya shafi kabilanci, waɗansu su masu ɓalle a wancan lokacin. To, da aka je aka yi wannan meeting din a London 1953, sai suka ce system ɗin da ya yi daidai da Najeriya shine federal system of government. Kuma wannan federal iya to federal iya nan shine kaman mulkin presidential system of government kenan.
Kamar idan na fahimce ka kenan, kamar tsarin da muke kai a yanzu a Najeriya.
Tsarin muke kai a Saboda mu mun haɗa kai waje guda, amma A yawa ƙasa guda, amma kowa yana da al'adunsa da addininsa da yarensa.
ke daidai kenan. Muka zama ƙasa guda. Al'ada, yare, ƙabilu. Kwarai, haka yake.
Ka gane ko? To wannan tsari, saboda su wancan ƙasashe da gansu nan sun haɗu waje guda a yaki ne.
Haka.
Mu mu haɗu a yaki ba. Sauran kabilu suka ga ya kamata a maimakon su zauna a ƙarƙashin kabilan da su ne majority, gara su haɗa kai da federal.
Haka ne. Naka ra'ayin, shin kana goyon bayan a kasa ta koma tsari na parliamentary system of government?
A'a, a gaskiya ba na cikin wannan ra'ayi.
Me yasa?
Dalili na kuma shine mu yanzu muna presidential system of government, shine demokradiyya, wanda kowa zai zo wani demokradiyya ya yi abin da yake zai faɗa abin da yake so na freedom of speech. Shi yasa muke so a ci gaba da tsarin presidential system of government.
Gaskiya ba na goyon baya. Dalilai na kuma shine saboda gaskiya akwai bambance-bambance tsakanin irin wannan abu, saboda a shi abin da ya shafi parliamentary system abu ne wanda zai zama mana sabo mana, wanda ba kamar wasu kasashe makwabtan mu suke a ƙasar mu da muke ciki. Muna abu ne da ya shafi presidential system, abu ne wanda muka tashi muka sani, kuma shi a kansa muke gaskiya.
A matsayin ka ɗan Najeriya, shin kana ganin tsari na prime minister ko presidential system of government, wane ne fi?
Eh, so gaskiya a nawa hangen tsarin prime minister ya fi, duba da yanayin kaga a presidential system of government akwai abin da ake kira cost of living. Su yanayin tsarin su zaka samu komai is very expensive. Allocation of budget, za ga an yi kasafin kuɗi, za ga an ware wasu 'yan majalisu kuɗaɗe masu yawa, wanda duk haka bai kamata ba. Amma kaga parliamentary system of government, shi it deals with the public, yana dealing da talakawa ne, kuma zaka ga zai ba wa kowa, saboda shi the prime minister is the head of state, shine zai controlling komai. Za a samu ainihin rabe-raben ayyuka ba tare da wannan yayi kutse a lamarin wannan ba, wannan yayi kutse a lamarin wannan. Shine iya nawa takaice.